بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a wannan tasha ta ATV Adar TV, ina muku fata alkhairi da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah za mu yi bayani da dangane da kwanaki 10 na Zulhajj. Kwanaki 10 ne na Zulhajji suna ta karatowa, kuma waɗannan kwanaki kwanaki ne masu matuƙar falala. Kwanaki ne masu matuƙar falala su Zulhajj. Ashar Zulhajj afdalul ayyam duniya, domin kwanaki 10 na Zulhajj sun fi, su ne mafi darajar kwanaki na duniya. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala: wal fajr wa layalil ashr. Allah maɗaukin sarki su yana cewa: wal fajr wa layalil ashr. Wa layalil ashr, wa layalil ashr al murad biha ashar Zulhajj. Kenan layalil ashr, kwanaki 10, an maida su akan ashar Zulhajj. Ashar Zulhajj kama qala Ibnu Abbas wa Ibnu Zubair wa Mujahid wa gaira wahid min salaf wa khalaf. Kamar yadda Ibn Abbas da Ibn Zubairu ya faɗa, da kuma Mujahid da kuma waninsu na daga cikin salaf. Kenan da haka ashar Zulhajj su ne ake ma'ana da waliyalil ashar. Daga cikin falalar kwanaki 10 na Zulhajji, ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ma min ayyamin amalan salihan fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda aiki mai kyau Allah yake son aika masu kyau a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10. Sahihul Turmizi, Turmizi ya fitar da wannan hadisi, lamba ta 757. Kenan ashar Zulhajji kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci. A yanzu ƙala Rasulun sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya da aminci Allah suna da su tabbata a gare shi yana cewa: ma min amalin azka inda Allah wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashara a cikin kwanaki 10 adahiyya. Babu wani aiki wanda ke tsarkakewa inda Allah, wajen Ubangiji, wa azamu ajran, da kuma lada mai girma, min khairin, wanda ya fi alkhairi, ya amaluhu fi ashara, mutum shi aikata shi a cikin waɗannan kwanaki 10, shine layya. Kenan waɗannan kwanaki 10 yana da kyau a ce mutum ya yi layya a cikinsu, domin aiki ne mai matuƙar falala. Insha Allah ku biyo mu a cikin bayani na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.